Sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya kaddarta kasancewa mu cikin wannan masallaci, darasi na uku a cikin sabon littafi da muke karantawa akan matsaloli wato na gado, wadda a wancan sati mun karanta bayanai da suke da alaka da hajab, sannan kuma muka mai da hankali akan ɓangarori guda biyu zuwa uku. Mun dubi ‘yan uwa shakikai, inda wancan sati muka yi bayani da mazansu da matansu, uba, ɗa, jika suna sare su daga cin gado. Wannan dukkan malamai sun yi ittifaki a kai. Sai shi kuma malam ya kara kaka, kasancewa shi ma cikin wanda zai hana ‘yan uwa shakikai gado. Sannan wayannan da suke hana shakikai gado, muka ce za su hana li'abbai ma gado, mazansu da matansu. Sannan haka kuma ‘yan uwa shakikai su ma suna hana ‘yan uwa li'abbai gado, kamar yadda muka yi bayani a wancan rana ne. Kamar yadda ‘yar uwa in ta zo a zaman asiba a dalilin zuwan ya ko jika, ita ma mun ce tana sare ‘yan uwa li'abbai daga gado. Su ‘yan uwa li'abbai, ‘yan uwa li'ummai kuma muka ce uba, kaka, ɗa, ya, ɗan ɗa da ‘yar ɗa, ‘yar ɗa. Su shidan nan su suka hana ‘yan uwa li'ummai gado. Ma'ana ɗa, jika, ya, jikanya, uba da kuma kaka. Sannan su kuma ‘ya'yan ɗa mata, a bayani da muka yi a wancan sati mun ce ɗa yana sare su ya hana su gado, su ‘ya'yan ɗa ɗin. Hakan nan kuma inda ‘ya'ya mata guda biyu ko suka fi biyu suka ci sulusani, muka ce a wannan ma suna hana ‘ya'yan ɗa gado, sai dai in suna da ɗan uwa wanda zai musu asibcin abin da ya rage daga farillan su ‘ya'ya mata, sai ya zo ya raba da su lizzakar misal hazzal unsayni. Mun ce zai iya zamantowa ɗan uwansu ne ko kuma ma ɗa a gare su wanda zai kira su gwaggwanni, za su zo su haɗu su yi gado tare da shi. Kamar yadda kuwa wancan lokacin muka ce su ‘ya'yan ɗa su ma hukuncinsu ai a matsayin ‘ya'ya ne mata, inda aka samu jikoki suka sauka zuwa ga ƙasa. Sannan ‘yan uwa li'abbai mata su ma mun ce ɗa yana hana su gado, jika yana hana su gado, uba na hana su gado. In muka shigar da kaka kamar yadda zo ga wannan matsalan, shi ma yana hanawa. Sannan inda ‘yan uwa shakikai mata suka zo su biyu ko suka fi biyu, za su ci sulusani, to su ma muka ce za su hana ‘yan uwa li'abbai mata gado. Sai dai idan su li'abban nan suna da ɗan uwa namiji, sai musu asibcin abin da ya rage. Ina ga wayannan su ne matsaloli da muka tattauna a kansu a wancan sati. To insha Allahu yau kuwa za mu shiga matsala ta gaba wadda take magana akan mirasul jaddi, gadon kaka. Mirasul jaddi, gadon kaka. Aljaddu, shi kaka, warisun magaji ne. Huwa shine wannan da man laisa bainahu, wadda babu tsakaninsa, wa bainal mai Binti na Wa bainal mayyiti, da tsakanin mamashi, allati unsa mashi.
Mayyiti. Bainal mayyiti.
Ma'ana kaka da ake nufi a nan shine kakan da yake tsakaninsa da jikansa ba mashi ba ne. Ma'ana a nan ana nufin uban uba shi yake gado, amma uban uwa ba zai gado ba. Dangantakan kakan da jikan ya zama ta fiskan namiji ne, ba wai a fiskan mace ba. Shine abin da malam yake nufi a nan. Bari mu maimaita shi. Ya ce mirasul jaddi, gadon kaka. Aljaddu, kaka, alwarisu mai gado, huwa shine wannan da man laisa bainahu wa bainal mayyiti al'unsa, wanda babu mace a tsakaninsa da mamashin. Ka abil abbi, kamar uban uba, har ya haura sama kenan.
Mana idan da akwai mace tsakaninsu, wannan ya zama uban uwa kenan. Uban uwa kuma baya gado. A nan dai a taƙaice abin da malam yake nuna mana, kakan da yake gado shine wa?
Uban uba.
Uban uba, wanda ya zo a fuskar namiji. Wa mirasuhu, gadonsa, ka mirasil abbi, kaman gadon uba ne ai. Ɗayan fiskoki uku ne ai. Ko ya cinye dukiya, ko in ya zo shi kaɗansa, ko ya ci abin da ya rage in ya zo da waɗanda suke da farilla. Kaga wannan duk ya zo a asibi kenan. Ko kuma ya ci farilla inda ya zo shi da wa? Shi da ɗa ko jika. A nan farilla yake shi, me farillansa?
1 bisa 6.
1 bisa 6 shine farillansa. Ko kuma ya zamanto ya ci da farilla, ya ci da asibci. Kamar inda ya zo da ƴa mace ko jikanya mace. Da farko za a ce yana da sudusi, ita tana da nisfi. Idan aka raba dukiya gida shida, aka ba shi kashi ɗayansa, aka ba ta kashi uku, sauran nawa?
Biyu.
Biyu, sai zai ɗauki biyu da asibci. Da a ce ‘ya'ya mata biyu ne fa, kaga in ya ɗauki sudusinsa ɗaya, suka ɗauki sulusani, sauran nawa?
Ɗaya.
Ɗaya, sai zo ya ɗauka. Da mukaddarta akwai uwa, ga kaka, ga uwa, ga ‘ya'ya mata biyu. Uba yana da nawa? Kaka kai yana da nawa?
Yana da sudusi.
Sudusi. Uwa tana da nawa?
Sudusi.
Su kuma ‘ya'ya mata suna da nawa?
Sulusani.
Sulusani. Nawa za a raba dukiyar?
Shida.
Za a raba gida shida. Sai a ba wa kaka ɗaya.
Na'am.
Sudusi. A ba wa uwa ɗaya. Sudusi. Su kuma waɗannan su ɗauki nawa?
Huɗu.
Huɗu, sulusani. Akwai abin da ya rage?
Babu abin da ya rage.
Saboda haka yana da fuskoki uku, in ma ya cinye dukiya, ko ya ci abin da ya rage,
ko ya ci da farilla.
Ko ya zama ya samu farilla, ko kuma ya ci gado da farilla da me?
Da asibci.
Da asibci. To shine sai muka ce gadonsa kaman gadon Uba ne.
uba.
Mun fahimci wannan?
Na'am.
Alama sabaka, ga abin da ya gabata, tafsiluhu, bayanansa da muka cikin Izziya. Mun yi ko cikin ma risala. Illa fi mas'alataini, sai dai a matsaloli guda biyu ana samun bambancin gadon kaka da uba. Ihdahuma, ɗayansu, al'umri tani. Akwai matsala da ke kira umriya. Umriya, wadda akwai matsaloli a can risala da muka karanta, muka ce uwa tana da sulusi, ko kuma tana da sudusi, ko kuma tana ɗaukan aure in ya shafe ta ko?
Sulusul baki.
Muka ce banda wannan babu wani abu, sai akwai a matsaloli guda biyu da take cin wani abu da ake kiransa mai sulusul
Sulusul baki.
Ana iya tuna wannan?
Na'am.
Matsalar farko, mace ta mutu ta bar mijinta, ta bar uwa, ta bar uba. Muka ce za a raba dukiya nawa?
Kashi biyu, shida. Shida.
Za a ba miji nisfi, uku. Sauran nawa?
Saura uku.
Sai uwa ta ɗauki ɗaya, sai a ce masa sulusul baki.
Na'am.
Amma ga asalin matsala fa nawa ne? Sudusi ne.
Sudusi ne.
Ko kuma miji ne ya mutu, ya bar uwa da uba da mata. Muka ce za a raba dukiya gida huɗu.
Huɗu.
Mata za ta ɗauki ɗaya, Uwa ta ɗauki ɗaya, sai a ce masa sulusul baki.
Rubu'i. Baki.
Sauran uku,
sauran biyu.
Kai, sai uba ya ɗauka. Ina da wayannan mun karanta su ba.
Na'am.
To shi to a wayannan matsaloli guda biyu akwai bambanci tsakanin uba da kaka. Fa inna lil ummi, ga uwa, fihima, a cikinsu, ma'al jaddi, tare da kaka, a sulusu jami'al mali, ana ba ta sulusin dukkan dukiya ne. A nan abin da malam yake nufi, mace ce ta mutu, ta bar kakanta, ta bar mijinta, ta bar mahaifiyarta. Mace ce ta mutu ta bar kakanta, namiji kenan, ta bar mahaifiyarta, ta bar mijinta. To yanzu a wannan matsalan miji yana neman nisfi, uwa tana neman sulusi.
Sulusi.
Sulusul mali asali kenan.
Kaka kuma yana abin da ya saura. Ga sulusi, ga nisfi. Nawa za a raba dukiya?
Shida.
Gida shida.
Na'am.
Sai a ba wa miji nisfinsa uku. Uwa kuma a ba ta biyu sulusi. Kaka kuma a ba shi ɗaya a zamansa na asibi. Ban sani ba ko mun fahimci wannan. Idan da uba ne, za a ba ta sulusul baki. Ko?
Na'am.
Ma'ana a shidan can aka ba miji uku, uwa sai ta ɗauki ɗaya, uba sai ya ɗauki Sulusul baki.
biyu. Na'am.
Amma idan da kaka ne ya zo, yanzu sulusu asalin mali take da shi.
Na'am.
Idan aka raba shida, aka ba miji uku shine nisfinsa. Ita kuma uwa za a ba ta sulusinta biyu. Kaga biyar ya tafi. Kaka kuma asibi ne, sai ya ɗauki ɗayan da ya rage.
Na'am.
Idan kuma miji ne ya mutu ya bar kaka, ya bar uwa, ya bar mata, a nan ma ita uwa a nan tana sulusul asalin mali. Mata tana rubu'i, Uwa tana sulusi.
Na'am.
Ga rubu'i, ga sulusi, nawa za a raba dukiyar?
12.
12. Sai a ba wa mata uku, shine rubu'inta.
Na'am.
Sai a ba wa uwa huɗu, shine sulusinta. Yanzu bakwai, sauran nawa? Sauran biyar. Sai kaka ya ɗauka. Idan ka ce a wancan uwa ta fi kaka, a wannan kuma kakan ya fi uwar. Ina da mun fahimta?
Na'am.
Da uba ne a nan, in aka raba huɗu, sai a ba wa mata ɗaya, sai uwa ta ɗauki sulusul baki ɗaya, Wadda rubu'i ne ga asalin dukiya, shi kuma uba ya ɗauki biyu.
Ɗaya.
Amma a nan kaka bai yi wannan ba, sai aka ba wa uwa sulusul asalin mali, shi yasa muka raba shi gida 12. Muka ba wa mata uku shine rubu'inta, muka ba wa uwa huɗu shine sulusinta, ya zama bakwai, sauran biyar kaka ko sai zai ɗauka da fiskan asibci. Yace sai wayannan matsaloli guda biyu. Wa ma'al abbi, tare da uba, sulusul baki, sulusul baki za a bata ba da farli zaujati, bayan farillan mata ko farillan miji, kamar sabaka, kamar yadda muka yi a can baya. Duk malam ya kaddarta ya kamata mun san wannan. Asaniyatu, mas'ala ta biyu. Iza kanat lil mayyit ikhwatul ashiqai, idan mamashin yana da ‘yan uwa shakikai, aw li abbi ko li abbai, fa innahum su yasqutuna bil abbi mutlaqan. Mun fahimta?
Na'am.
Mutlaqan, idan uba yana nan, ‘yan uwa shakikai da ‘yan uwa li abbai ba za su yi gado ba. Mutlaqan, babu wani saɓani. Maza ne ko mata. Amma sai ce wa kazalika arrajihu, ga zance mafi rinjaye a gurinsa kenan a nan shi a bayanin da rinjayar za su faɗi idan kaka. A akasin wannan fa ba za su faɗi ba. A nan abin da yake nuna mana a wasu gurare malamai sun tafi akan kaka yana sarayar da ‘yan uwa kamar yadda uba yake sarayar da ‘yan uwa. Amma akwai kuma waɗanda suka tafi akan kaka baya sarayar da ‘yan uwa, saboda haka ya bambanta da uba a wannan mahalli ne. Mun fahimci wannan?
Na'am.
La yarisul ikhwatu ma al jaddi shay'an bi kulli halin, a kowane hali. Wannan akan magana rajihin kenan. Amma dai nuna kenan akwai bambanci. Wa yakunu hukmuhu hukmul abbi. Hukuncinsa sai zamanto hukuncin uba, sai dai a wancan matsaloli guda biyu wanda muka ce umuriya ɗin nan, wadda uwa da uba da mata, uwa da uba da miji, uwa kaka mata, uwa kaka miji. A wannan matsaloli guda biyu akwai bambanci.
Na'am.
Sai kuma zabitul jaddatil alwarisa, hukuncin kaka wadda za ta yi gado, wa gairu warisatin, da wadda ba za ta yi gado ba. Kaka, ai mun yi maganan kaka a baya. Mun ce akwai kaka da take gado, akwai kakar da ba ta gado. To wacce ce mai gado? Wacce ce ba ta gado? Shine malam zai fayyace mana su a nan. Sannan kuma a nan malam sai ya kawo mana matakai uku na kaka, wadda mai risala ya ce akwai wanda suka gadar da kakanni uku. To shi malam sai ya hallale mana wannan matsalolin a nan.
Na'am.
Aljaddatul warisatu, kaka wadda take gado.
Na'am.
Wa yuqalu laha, ana kiran wannan kakar as-sahihatu, ita ce lafiyayya, gashashiya kenan, ita ce wadda za ta ci gado. Wacce ce ita? Hiyallati, ita ce wannan la yakunu, da baya kasancewa, fi nisbatiha, cikin dangantuwanta, ilal maurisi, zuwa ga mai gado, daga wadda ya mutu, zakarin, namiji, mutlin, wadda zai kusanta, bi unsa, ga mace, mislin, misali. To zai kawo mana misali. Misalin farko.
Na'am.
Ummul ummi, uwar uwa, tana da alaka da mamashi menene? Direct ne. Mace ce duk a tsakaninsu. Haka kuma wa ummiha, ma'ana wa ummu ummiha, uwar uwa da uwar uwar uwa, kakar kaka kenan, kakar uwa kenan. Kaga an samu gefen uwa, gefen uwa an samu jatumarta, an samu jatumar jatumarta. Wannan ana kiranta as-sahiha, don ita tana gado. Gadonta kuma sudusi ne, kamar yadda za mu zo mu yi bayani.
Na'am.
Na biyu, Ummul abbi, uwar uba, uwar Uba.
uba.
Wa ummiha, da mahaifiyarta, ma'ana jatumar uba na gado, jatumar jatumar uba ma na gado. Allahumma kamar da na yi bayani a can farko, idan ga jatumar jatuma, ga jatumar uba, sannan uwa na nan, dukansu biyu ba su gado. Idan kuma jatumar jatuma tana nan, jatumar uba na nan, amma ba uwa uba na nan, jatumar uba ita ce ba ta gado. Mun fahimci wannan? Saboda haka nan kaka ta biyu da take gado ita ce uwar uba ko kuma uwar uwar uba, su suke gado.
Na'am.
Mun fahimci wannan?
Na'am.
Ummu abil abbi, uwar uban uba, uwar uban uba, uwar kaka kenan, ita ma za ta yi gado. Wannan ita ce ta uku ɗin nan kenan da aka ce an gadar da biyu a ɓangaren uba, uwar uba, haka mahaifiyarta, sannan uwar uban uba ita ma ta yi gado, haka mahaifiyarta ma ta yi gado. Amma uwar uban uwa fa ba ta gado. Uwar uban Uwa ba ta gado.
uwa.
Saboda me? Ta dangantu da mamashin da namiji a sila. Mun ce kuma kakar da take gado ita ce wadda ta dangantu da magaji ta hanyar mace kawai, ba ta hanyar miji ba. Da fatan dai mun fahimci wannan. Wal jaddatu, kaka, ghairu warisatin, wadda ba ta gado, yuqalu laha, ana ce mata alfasidatu, mashiciya kenan, wadda ba ta da kome. Hiya allati, ita ce wannan, yakunu, yake kasancewa, fi nisbatiha, cikin dangantuwanta, ilal maurusi, ga wadda za a gadan, ya zamanto zakarun, namiji ne, mudlin, da yake kusantuwa, bi unsa, da mace. Mislu ummu abil ummi, ummu abil ummi. Amma kaga ummu ummil ummi kan za ta yi gado. Ummu abil ummi, mahaifiyar mahaifin mahaifiya ba ta gado. Mahaifiyar mahaifin mahaifiya ba ta gado. Amma shan mun ce mahaifiyar mahaifin mahaifi tana gado.
Ita ce aka ce wa in ala ɗin.
Yawwa, a wai ala kuma nan mahaifiyar mahaifiya, mahaifiyar mahaifiyar mahaifiya, su taurawa. Mahaifiyar uba, mahaifiyar mahaifiyar uba, mahaifiyar mahaifiyar uba shine ala ai. Mahaifiyar uban uwa, haka shi ma ya haura. To a nan abin da malam yake nuna mana shine ummu abil ummi, uwar mahaifiyar, uwar uban mahaifiya kai, shi baya gado. Haka kuma ummu abil ummil abbi, haka kuma mahaifiyar baban mahaifiyar baba, ita ma ba ta gado.
Idan muka duba a wannan, za mu ga kakannin nan suna da yawa. Amma idan muka yi talkisinsu, za mu ga abin da malam ya fitar mana, kakanni gida uku ne. Akwai kaka wadda take mahaifiyar mahaifiya ko kuma mahaifiyar mahaifiyar mahaifiya. Ita na kiranta sahiha, tana gado.
Na'am.
Akwai kaka mahaifiyar mahaifi, tana gado. Mahaifiyar mahaifi tana gado. Mahaifiyar mahaifiyar mahaifi ita ma tana gado. Wa'annan su ne biyu da mai risala ya ce ba a gadar da fiye da kakanni ɓangare biyu ba. Sai ce amma akwai wanda suka gadar da har uku. To na ukun ita ce mahaifiyar baban baba. Mahaifiyar, misali, mahaifina, mahaifiyar mahaifinsa za ta yi gado.
Mahaifiya.
Haka kuma ita mahaifiyar mahaifin mahaifina ɗin, ita ma mahaifiyarta za ta yi gado. In ala kenan. Kaga an samu uku. Kowanne daga cikinsu yana dangantuwa ne da mamashin ta fiskar wa mace. Ita ɓangaren kaka ta mace kenan.
Na'am.
Amma kaka da ta dangantu da mamaci ta fiskar namiji, ita ba ta gado.
Na'am.
Su kuma su biyu ne. Akwai mahaifiyar baban mahaifi, ba ta gado. Mahaifiyar baban mahaifi ba ta gado.
Na'am.
Akwai mahaifiyar baban mahaifiyar mahaifi, ita ma ba ta gado.
Na'am.
Sai shi wa mirasul jaddati, gadon kaka, as-sudus, sudusi ake ba su, ɗaya bisa Shida.
shida.
Sawa'un, duk ɗaya ne. Kanat wahidatun, kanat wahidatan, ita kaɗai ce, aw aksar, ko suna da yawa. To wa zai ba mu misali yadda za su yi yawa kam? Ko kuma wani ya ba mu misali in ta zo ita kaɗai? Kaka ta mace in ta zo ita kaɗai tana da sudusi. Wa zai ba mu misali? Mahaifiyar mahaifiya in ta zo ita kaɗainta za ta ci sudusi. Mahaifiyar mahaifi in ta zo ita kaɗainta za ta ci me? Za ta ci me? Sudusi. To in suka zo da yawa fa, ya za su yi yawa? Shine mahaifiyar mahaifiya da mahaifiyar mahaifi. Kaga sun zo su biyu. Mahaifiyar mahaifiyar mahaifiya da mahaifiyar mahaifi. Menene gadon su? Nan ma sudusin za a ba su su raba. Idan muka koma baya mu waiga, sai na ce to, ga mahaifiyar mahaifiya, ga mahaifiyar mahaifi. In mahaifiya tana nan, dukkan su biyu ba za su yi gado ba. Mu fahimci wannan. Idan kuma babu mahaifiya, mahaifi ne yake raye. Yanzu mahaifiyar mahaifi ne ba za ta yi gado ba. Amma mahaifiyar mahaifiya za mu ce ita kaɗai ce. Idan ga mahaifiyar mahaifiya, mahaifiyar mahaifiyar mahaifiya tana nan, sannan ga mahaifiyar uba na nan, za su raba sudusi ne. Saɓanin idan mahaifiyar mahaifiya ne take raye, sai ga wancan mahaifiyar mahaifiyar uba, to yanzu wannan ta sarar da ita. Wannan duk mun yi shi a baya, yana da kyau mu bibiye shi, mu je mu yi nazarin sa. To abin da dai muka karanta a yau shine mun yi magana ne akan hukunce-hukunce da suke da alaƙa da gadon kakanni guda biyu, namiji da mace. Farko dai aka ce mana kaka namiji wanda yake gado shine wannan da yake dangantuwa da mamaci ta fiskar namiji, shine uban uba. Amma kaka da yake dangantuwa da mamaci ta fiskar mace bai da gado, shine mahaifin mahaifiya. Mun fahimci wannan? Shine matsalar farko. Matsala ta biyu shine matsayin kaka kamar uba ne. Zai shi gadon da uba yake shine lokacin da uba baya nan. A nan a hukunce-hukunce, duk hukunci da yake alaka da uba yana da alaka da kaka.
Yace sai dai a matsaloli guda biyu. Sai muka fara da hukunce-hukunce. Uba dai yana cinye dukiya in ya kaɗaita ko ya ci abin da ya rage. Kaka ma hakan nan yana cinye abin da ya rage, yana cinye dukiya ko kuma ya ci abin da ya rage. Matsayinsu ya zama mai asibai.
Asibai.
Uba yana cin farilla, kaka ma yana cin farilla. Idan ga ɗa, uba ya koma sudusi. Idan ga ɗa, kaka ma ya koma sudusi in ba uba. Haka ɗan ɗa yana mai da uba sudusi ya bar magana asibci. Haka ɗan ɗa yana mai da kaka ya koma sudusi ya bar magana
Asibci.
Mun fahimci wannan? Sannan muka ce uba yana gado da fiskan farilla da kuma asibci. Kaka ma zai iya ci da fiskan farilla da asibci. Sai muka ce misali ga uba ga ya. Da farko sai a ce yana da sudusi, tana da nisfi. Sai a raba uku, an shida, a ba ta uku nisfinta, a ba shi ɗaya sudusi, sai zai ɗauki ragowar biyu. Ta fiskan me?
Asibci.
Asibci. Da kuma ‘ya'ya mata biyu ne, sai a ba su sulusani, ya ɗauki sudusi, sai zai ɗauki ragowar ɗaya a asibci. Da uwa tana nan fa, aka ba wa ‘ya'ya mata biyu sulusani, uwa ta ɗauki sudusi, uba ya ɗauki sudusi, babu abin da ya rage, yanzu sai a kula da farilla. Haka shi ma kaka yake a wannan gurin idan uba baya nan. Ga kaka ga ‘ya, sai mu ce kaka yana da sudusi, ‘ya tana da nisfi, yana jiran abin da ya rage. A raba shida, a ba shi ɗaya, a ba ta uku, sannan ta zo ta ɗauki abin da ya rage, ya zo ya ɗauki abin da ya rage. Idan kuma ‘ya'ya mata biyu ne, a ba su sulusani, a ba shi sudusi, ya zo ya ɗauki abin da ya rage. Idan akwai uwa fa, a ba su sulusani, a ba uwa sudusi, a ba shi sudusi, babu abin da ya rage. Akwai bambanci tsakaninsa da uba?
Babu.
Muka ce a inda za a samu bambanci tsakaninsa da uba, sai dai akwai matsaloli guda biyu. Matsalar farko ita ce matsalar da uba da uwa in suka haɗu ake maganar sulusul baki a can baya. Ga uba, ga uwa, ga miji. Miji na neman nisfi. Za a raba dukiya gida shida, a ba miji uku. Sauran nawa?
Uku.
Uku. Uba sai ya ɗauki ɗaya, ana kiransa me? Sulusul baki, amma ga asalin matsala kuma sulusi ne. Ga uba, ga uwa, ga mata. Mata tana neman nawa? Rubu'i. Za a raba dukiya gida huɗu, a ba mata ɗaya, sai uwa ta ɗauki ɗaya, sulusul baki, uba ko ya ɗauki biyu. To amma in kaka ne a wannan gurin ba haka take ba. A in kaka ne, za a ba wa uwa sulusin asalin dukiya ne. Ga miji, ga kaka, ga uwa. Yanzu ta ce miji na neman nisfi, uwa tana neman sulusin asalin dukiya, kaka kuma yana jiran abin da ya rage. Za a raba dukiya gida shida, miji ya ɗauki uku, uwa ta ɗauki biyu sulusinta, sauran nawa?
Ɗaya.
Sauran ɗaya, sai kaka ya ɗauki ɗaya. Inda da uba ne fa, uba biyu, uwa ɗaya. Mun fahimci wannan?
Na'am.
Ga uwa, ga uwa, ga mata, ga kaka. Muka ce sai a ce uwa sulusi, mata rubu'i, kaka kuma abin da ya saura. Ga sulusi, ga rubu'i, za a raba dukiya gida 12. Sai a ba mata rubu'inta uku, a ba wa uwa sulusinta huɗu, bakwai, sauran nawa?
Biyar.
Sauran biyar, sai kaka ya ɗauka. In ka ce a wancan gurin uwa ta fi kaka da ɗaya, yau ga kaka kuma ya fi uwa da ɗaya. Mun fahimci wannan?
Na'am.
Mataki na biyu shine matsala da take da alaƙa da kaka ta mace. Muka ce kaka ta mace mai gado ita ce wadda ta dangantu da mamashin ta hanyar mace, ba namiji ba. Kaka namiji shi kuma wadda ya dangantu da wa? Da mamashi ta hanyar wa?
Uwa.
Ta hanyar namiji. Allahumma mun manta matsala guda ɗaya, shine inda uba yake sarar da ‘yan uwa mutlaka. Kaka kuma yana sarar da ‘yan uwa ne bisa rajihin kauli. Akwai wanda suka tafi akan kaka baya sarar da ‘yan uwa. To sai muka ce uwayen nan, kakannin nan mata Sun rabu kashi huɗu. Kashi biyu kai. Akwai wadda mai gado ce, wadda ake kiranta sahiha. Ita ce wadda muka ce ta dangantu da mamaci ta fiskan namiji, su mace kai. Su kuma su uku ne. Farko akwai mahaifiyar mahaifiyar mahaifiya da jatumarsu ita ma. Akwai kuma Ummul abbi, uwar uba tana gado, wa ummiha, haka mahaifiyar mahaifiyar uba na gado. Haka kuma Ummul abil abbi, mahaifiyar uban uba tana gado, wa ummiha, hakan nan mahaifiyarta ma na gado. Kaka da ba ta gado ita ce wannan da ta dangantu ga mamaci ta fiskan wa? Namiji. Kaman wa? Kaman uwar uban uwa, ba za ta yi gado ba. Kaman uwar uban uwar uba, ita ma ba ta gado. Sai muka ce su masu gado nan, su kakannin nan, idan ita kaɗai ta zo ma, farillan ta sudusi ne. Idan su biyu suka zo ma, sudusin za a ba su a raba. Muka ce ya za su yi a sai ɗaya, shine muka ce imma uwar uwa ta zo ita kaɗai ko uwar uba ta zo ita kaɗai. Idan uwar uwa da uwar uba kuma suka zo, ga uwar uwa ga uwar uba, sai a haɗa musu sudusin, sai su raba tsakanin su. Da fatan abin da muka faɗi.